Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'an Allah, yadda yau za mu fara sabon littafi mai taken Tsatsuba, wanda dama a tun a wancan littafi Kisan Gilla na sanar da ku cewa za mu fara sabon littafi mai suna Tsatsuba, wanda shi ma dai marubucin Kisan Gilla ne ya rubuta shi, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kuma dai ɗin dai akwai na sanar da ku cewa da akwai labarin ɗayan mazan jiya a ciki, wato na ukun mazan jiya, wanda ba a ba da labarin, wanda ba a kawo labarin shi a littafin mazan jiya ba. Hulkas mai hular lamsara, to labarin shi yana cikin wannan littafi, kuma labarin nashi ya kai har ƙarshe. Don haka sai ku kasance da tashar Hausa Novel TV da kuma ni Shuraihu Usman Inkiya 9% a nan YouTube domin sauraron wannan littafi na Tsatsuba tun daga kan littafi na ɗaya har ya zuwa na ƙarshe. Yanzu nan dai za mu fara littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa Sarauniya Larbisa ta kasance gagarumar attajira kuma gagarumin mayaƙiya mai mulkin wata ƙasa babba wacce tafi dukkan shauran ƙasashen duniya girma da yawan jama'a. A zamaninta, Sarauniya Larbisa ta tara zaƙaƙuran mayaƙa waɗanda suka kasance guguwar annoba, domin duk ƙasar da suka zurfafa da yaƙi sai sun murƙushe ta komai ƙarfin mayaƙanta. Babban matsalar Sarauniya Larbisa ita ce ba ta tsafi, kuma tsafi baya cinta. Bokaye sun tabbatar mata da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba sai ta lalata dukkan tsafin da ke duniya gaba ɗaya. Idan kuwa tana son ta lalata dukkan tsafin duniya, dole ne ta tura a nemo mata wani littafi mai suna Tsatsuba, wanda aka rubuta shi sama da shekaru 40,000 da suka gabata. Asalin wannan littafin mallakin sarkin bokayen aljanu ne na farko, wanda shine ya ƙirƙiro da lasiman tsafi guda miliyan 40,000, ya rubuce su tsaf a cikin wannan littafi, kuma ya yi wa littafin laƙabi da suna Tsatsuba. Duk wani tsafi na duniya mafarinsa kenan ko makarinsa na cikin wannan dilasimai tsawon shekaru 40,000 da suka gabata. Bokayen duniya da yawansu suka bazama neman wannan littafi har suka hallaka bisa wannan tafarki. Kuma duk wanda ya tsananta neman sa hallaka suke yi. Saboda tsananin tsaron da aka yi wa littafin, lokacin da Sarauniya Larbisa ta ji wannan batu na littafin Tsatsuba, sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Bayan ta yi dogon tunani da nazari, sai ta watsa shela a ko'ina a cikin duniya cewa duk wanda ya samo mata wannan littafin na Tsatsuba shi za ta aura, kuma za ta raba ƙasarta da dukiyarta ta bashi kaso ɗaya. Shi dai wannan littafin Tsatsuba, duk wanda ya mallake shi sai ya mulki komai da kowa na duniya, hatta dabbobi da tsuntsaye kuwa, domin za su rinka bin duk umarnin da ya ba su. Bisa wannan dalili ne matsafa da sarakai da manyan jarumai suka bazama neman littafin Tsatsuba, suka ringa mutuwa a ƙoƙarin neman nasa. Abin tambaya a nan shine, waye zai iya baiwa Sarauniya Larbisa littafin Tsatsuba, alhalin ya san cewa idan yana tare da littafin, ita kanta zai iya mallakar ta, kuma zai sami kowace irin dukiya da yake so ko matsayi? Masana da matsafa sun tabbatar da cewa babu wata mai kyan fuska da kyan jiki tamkar Gimbiya Larbisa a zamaninta. Kuma a wannan lokaci da ta bayar da shelar a nemo mata littafin Tsatsuba, shekaranta 20 daidai a duniya, kuma tun tana shekara 12 ta hau kan karagar mulki. Sarauniya Larbisa ba ta da wani buri wanda ya fi ta sami magajinta kafin tsufa ya riske ta, don kada mulkin ta ya tafi hannun wanda ba jininta ba, kasancewar ita ce kaɗai ta rage a irin zuri'ar gidansu. Wata rana Sarauniya Larbisa tana na zaune a fadar ta ana tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba. Sai ga wani almajiri ya shigo yana bara, har dakaru sun tare shi za su kore shi. Sai Sarauniya Larbisa ta yi musu tsawa suka ƙyale shi. Nan take Larbisa ta miƙe tsaye da kan karagar da take kai, ta je har wajen almajirin nan, ta kama sandarsa ta riƙe shi, ta dube shi ta ce, "Zan baka abinci ka cika ƙoshi yanzu ya kai wannan tsoho, amma ba za ka iya biya na da komai ba, domin ni ba na buƙatar abinci ko dukiya." Ko da gama faɗin haka, sai Sarauniya Larbisa ta juya ta ja tsohon har zuwa cikin gidan sarauta. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, hatta mutanen gari da shauran masu faɗa aji, saboda ita dai Sarauniya Larbisa ta kasance mai tausayi da jin kan talakawa. Saboda ita dai Sarauniya Larbisa ba ta kasance mai tausayi da jin kan talakawa ba, kuma tana da tsananin rowa, ba ta bayar da abin hannunta face akan buƙatarta.
Kawai lokacin da Lalbisa ta kai wannan almajiri cikin babban falo na turakarta, wanda girmansa ya kai na wani gida guda, sai tsohon ya zama cikakken ɗan ƙauye, ya kama kalle-kalle domin bai taɓa tsintar kansa a cikin waje mai ni'ima da daula ba irin wannan. Gaba ɗaya falon a shimfiɗe yake da wata irin dadduma mai tsananin laushi. Da zarar ka taka daddumar, sai ka ji kamar za ka nutse a cikinta saboda taushi. Kujerun da ke zagaye a falon gaba ɗaya an yi su ne da zinare, kuma sun kai kamar guda 200 a tsakiyar falon. An gina wani ƙaton gunkin tsuntsun ɗawisu, aka yi shi da ƙarfen jauhar mai launin kore da rawaya, kuma an yi masa wata hikima, ruwa na ta zuba a cikin ɗawisun yana taruwa a kan wani ƙaton faranti na lu'u-lu'u. Abin da akwai ban sha'awa da ban al'ajabi. A saman rufin falon kuwa waɗansu irin fitilu ne sama da guda 1000, waɗanda su ma da lu'u-lu'u aka yi su, sai sheƙi da walwali suke ta yi. Baya ga wannan, wani irin ƙamshi na tashi a cikin falon wanda mutum bai san ko daga ina yake fitowa ba. Duk inda almajirin ya duba a cikin falon, sai ya ga kuyangi ne tsala-tsala suna ta hidimar goge-goge da gyare-gyare. Tabbas wannan wuri ya cika aljannan duniya. Almajirin ya dubi kujerar, sai ta yi masa ƙwarjini ainun, ya ga cewa shi dai bai kasance basarake ba, ina shi ina zama akan irin wannan kujera. Kawai sai ya zauna a ƙasa dirshan bisa wannan dadduma mai taushi. Ko da ganin haka, sai sarauniya Lalbisa da kuyanginta suka bushe da dariya, domin ba su taɓa ganin wanda ya yi wannan ƙauyancin ba. Sarauniya Lalbisa ta dubi shugaban kuyangin wacce ake kira da suna Hulaira, ta ce da ita, "A je a kawo baƙona duk irin kalar abincin da ke gidan nan." Hulaira ta ce, "An gama ya shugabata." Nan take Hulaira ta juya ta fice daga cikin falon. Ita kuma sarauniya Lalbisa sai ta dubi almajirin ta ce, "Bayan ka huta, zan dawo gare ka da yamma domin mu yi 'yar hira kafin na sallame ka tafi, saboda ka zo min da bayani wanda ya jefa ni a cikin waswasi. Da ka ce idan na ciyar da kai za ka ciyar da ni har abada, alhalin ni babu abin da na nema na rasa ko na gada daga abinci ko dukiya. Lallai ba za ka tafi ka bar ni a cikin duhu ba, sai ka wayar min da kai." Ko da gama faɗin hakan, sai sarauniya ta wuce zuwa can cikin turakarta. Sai da ta jima tana tafiya sannan ta ƙule, almajirin ya daina hangota. Nan fa almajirin ya shiga saƙar zuciya yana mai cewa a ransa, "Wai shin yaya cikin turakar sarauniya zai kasance da kyau da ƙawatuwa? Lallai dole ne ya ninka nan falon komai." Jim kaɗan da tafiyar sarauniya Lalbisa, sai ga waɗansu kuyangi daban su 12 sun shigo cikin turakar, kuma kowace na ɗauke da ƙaton farantin abinci. Akan kowanne faranti akwai abinci kala shida. Nan take kuyangin suka ajiye wa almajirin farantin abincin a gabansa, suka juya suka fice. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan kuyangin da ke cikin falon kenan, suka fara tunanin anya kuwa wannan almajirin mutum ne? A iya zamansu a gidan sarautar ba su taɓa ganin mutumin da ya taɓa cinye ko da kwano ɗaya na abincin ba, kasancewar kwanukan manya-manya ne kuma cike suke tab da abinci. Sau tari sai mutane biyar sun taru suke iya cinye kwano ɗaya. Lokacin da almajirin ya gama da abincin da ke cikin farantin da ke gabansa, sai ya janyo wani farantin ya gwamutsa abincin kwanon a kan farantin duka ya kama ci. Nan da nan ya karar da abincin, ya janyo faranti na uku. Ko da ganin haka, sai gaba ɗayan kuyangin suka firgice, suka ruga wajen falon a ɗimauce suna ihu, kuma suka tsaya a can bakin ƙofar falon suna leƙen almajirin. To, ni ma kaina dai ganin wannan haɗin nasa yasa na matsa daga kusa da shi. Kuna sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inki a 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun Abu dai kamar wasa, sai da almajirin ya cinye gaba ɗayan abincin da ke kan farantin ya yi gyatsa. Dama an kawo masa ruwan inibi cikin tambulan guda. Ko da ya kafa tambulan ɗin a bakinsa, sai ya yi masa kurɓa uku ya zuƙe shi duka. Shi kuma wannan tambulan ɗin sau tari idan aka ciko shi da ruwan inibi, komai yawan baƙin da suka zo gidan ba sa shanye shi gaba ɗaya, sai kaga sun rage wani abu. Sa'ad da kuyangi suka ga almajirin ya cinye gaba ɗayan abinci kuma ya shanye ruwan inibin, sai suka ƙara ɗimaucewa, suka ruga zuwa cikin gidan sarautar suna ihu da faɗin cewa tabbas aljani ne a cikin falon sarauniya, ba mutum ba ne. Ko da jin wannan bishara, sai dakarun tsaro na gidan sarautar suka zara makaman suka ruga zuwa cikin falon sarauniya Lalbisa, suka yi wa almajirin ƙawanya. Al'amarin da ya matuƙar bai wa almajirin mamaki kenan, kuma ya tsorata shi, domin bai san laifin da ya aikata ba har aka zo aka yanyame shi haka.
Ana cikin wannan hali ne Sarauniya Lalbisa ta ji wannan al'abin al'ajabi, sai ita ma ta cika da tsananin mamaki. Cikin hanzari ta miƙe tsaye da kan kujerar da take zaune, ta taho cikin falon nata tun ta taho cikin falon nata. Da shigowar ta cikin falon, ta iske dakarunta sun yi wa almajirin ƙawanya, suna tsuma ba tare da sun afka masa ba. Ga dukkan alamu su ma sun tsorata ne bisa ganin gagarumin aikin da ya yi. Nan take Sarauniya Lalbisa ta daka wa dakarun tsawa suka ja da baya, har ta hango almajirin zaune a tsakiyarsu yana kyarma cikin alamun tsananin tsoro, har ya jike sharkaf da gumi. Al'amarin da ya baiwa Sarauniya Lalbisa mamaki kenan. Nan take ta gamsu a cikin zuciyarta cewa lalle wannan almajiri ba aljani ba ne, mutum ne, domin inda aljani ne babu abin da zai sa ya tsorata bisa ganin dakarunta zuwa kansa. Lalbisa ta dubi dakarun nata da dukkan kuyangin da ke cikin falon, ta ce kowa ya fita ya bar su. Cikin gaggawa suka bi wannan umarnin. Falon ya tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. A wannan lokaci ne Sarauniya Lalbisa ta tashi ta je har dab da almajirin ta zauna. Tana mai yi masa wani irin kallo na rashin yadda, ta ce, "Ya kai wannan tsoho, ba ni labarinka. Ka sanar da ni komai bisa gaskiya, idan kuwa ka yi mini ƙarya ba za ka fita daga nan a raye ba." Lokacin da almajirin ya ji wannan tambaya, sai ya yi ajiyar numfashi, nan da nan idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Sannan ya dubi sarauniya ya ce, "Ni dai sunana Huzaidatul Malwasu, kuma na fito daga can kudancin duniya a wata ƙasa da ake kira Madinatul Sawwaba. Mahaifina ya kasance kasurgumin matsafi wanda ya yi nisan kwana a duniya, so domin sai da ya shekara 443 a duniya sannan ya mutu. Lokacin ina da shekara 6 kacal a duniya, kuma ni ne ɗan auta. Tun ina jariri uwata ta mutu ta bar ni. A wannan lokaci ragowar 'yan uwana su huɗu duk sun haura shekara 20, sai mai 20 da 'ya'ya. Waɗannan yayye nawa sun taso da hikima gami da saurin ɗaukar ilimin tsafi a wajen ubanmu. Nan da nan kowannensu ya zamo shahararren boka, ni kuwa sai na taso da daƙiƙanci, duk abin da aka koya mini bana iya yi. Ko karanta mini da lasman tsafi mahaifina ya yi bana iya biyawa kamar yadda ya biya. Haka kuma na kasance malalacin gaske, bana iya yin aikin komai, ko da kuwa sharar gida ne. Bisa wannan dalili ne shauran 'yan uwa suka tsane ni. Bugu da ƙari, sai na taso da tsanancin cin abinci mai yawan gaske. Amma kuma idan na ci na ƙoshi, ina iya yin kwana 21 ban ƙara cin komai ba, sai dai na yi ta shan ruwa. Wani abin mamaki kuwa shine a tsawon kwana 21 bana kawai da buƙata, bawali ko bayan gida, sai dai ta kai cewa an cinye gaba ɗayan abincin da ke gidanmu wanda mahaifinmu ya tanada a rumbu, wanda a taƙaice za mu iya shekara 10 muna amfani da shi. Duk wani halayya tawa ba ta taɓa sa mahaifina ya tsane ni ba, face ma yana daɗa nuna min soyayya da janyo ni a jikinsa. Su kuwa 'yan uwan nawa sai haka ya sa suka daɗa tsanata, yadda mana cewa idan mahaifinmu ya aike mu cikin gari ko kasuwa, sai su yi min dukan tsiya a kan hanya. Wani lokacin ma sukan kawo wuƙa su yi mini barazana har sai jama'ar gari sun ƙwace ni, sai dai a dawo da ni gida jina-jina. Kafin a kawo ni gida, sai 'yan uwan nan nawa su riga ni komawa, su ce da mahaifinmu sun haɗu ne da abokan gabarmu, 'ya'yan wani bokan garinmu. An fafata yaƙi sau uku hakan na faruwa. Don haka sai mahaifin nawa ya hana ni fita ko ina. Ya zama cewa kullum muna tare dare da rana, ko barci mahaifina zai yi sai ya tabbatar da cewa ina kwance a kan ƙirjinsa. A kullum idan na tuna irin yanayin halittar da na taso ciki da daƙiƙanci da lalaci na cin tsiya, sai na kamu da tsananin baƙin ciki. Da ita kuka, shi kuwa mahaifin nan namu sai ya yi ta rarrashi na yana mai cewa, "Ya kai ɗana, ka yi sanin cewa akwai ranar da za ka rabu da duk waɗannan matsaloli, amma sai a bayan mutuwata, bayan ka yi wata doguwar tafiya. Lallai kafin mutuwata zan sanar da kai ɓangaren da za ka je a cikin duniya domin ka rabu da wannan matsaloli. A sannan ne za ka sami wata gagarumar ɗaukaka irin wacce ni kaina ban samu ba. Ka yi haƙuri da duk irin musgunawar da 'yan uwanka za su yi maka daga nan har zuwa ranar mutuwata, domin haƙurin naka shine zai kai ka zuwa kan tafarkin ɗaukakarka. Na san cewa 'yan uwanka ba sa da wani buri wanda bisa hallaka ka, saboda ya zamana cewa ba za ka mallaki komai ba daga cikin dukiyar da na tara. Babu yadda ba su yi ba don su hallaka ka, amma sun kasa, domin ina ba kariya ta musamman. Duk abin da ke faruwa a yayin da kuka fita kasuwa ina gani daga nan a cikin madubin tsafi na. Duk sa'ad da ga jama'ar gari sun zo sun ceci rayuwarka daga hannun 'yan uwanka, to ba mutane ba ne suka zo, ni ne na rikide zuwa siffar mutane na zo muku. Wannan baƙar wahalar da kake sha a hannunsu.
Ita ce alamun samun ɗaukakar ka ta nan gaba. A duk sa'ad da mahaifin namu ya zo nan a zancensa, sai na fashe da kuka na ce, ya kai abba na, yanzu idan ka mutu, waye zai iya cigaba da ciyar da ni alhalin yanzu kana ciyar da ni da ƙarfin sihirin tsafinka? Idan baka nan, ya za a yi na tsira daga sharrin 'yan uwana? Da jin wannan tambaya sai mahaifina ya yi murmushi ya ce, na yi maka alkawari ko a bayan raina ba za ka fuskanci matsalar komai ba, kuma ba za ka sha wahalar komai ba, sannan wahalar ba za ta yi dogon lokaci ba. Haka dai mahaifina ya ci gaba da rarrashi na, yana bani baki a duk sa'ad da nake cikin damuwa ko tashin hankali. Wata rana da farkon dare sai mahaifina ya kamu da matsanancin rashin lafiya har ya kama kumallon jini. Nan fa muka haɗu mu biyar ɗin a kansa a lokacin da hankalina ya yi matuƙar dugunzuma na fara kuka, su kuwa shauran 'yan uwan nan nawa ko kaɗan babu alaman wata damuwa a fuskansu. Kawai sai suka kama yaƙe mahaifin namu, kawai sai suka kama yaƙe. Mahaifin namu ya dubi shauran 'yan uwan nawa ya ce da su, ku tafi zuwa cikin daji ku nemo mini wani ganyen bishiya mai suna Suljala. Shi ne kaɗai abin da za a jiƙa min na sha na sami sauƙi. Ko da jin wannan batu sai hankalin 'yan uwan nan nawa ya tashi, babban cikinsu ya dubi mahaifin namu cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, ya kai abbanmu, ka sani cewa bishiyar Suljala yana da matuƙar wuyar samu a duk cikin dazuzzukan garinmu, za mu iya kwana a cikin daji muna neman sa. Da jin haka sai mahaifin namu ya fusata ya ce, shin yanzu wahalar da za ku sha a cikin daji ta fi lafiya ta muhimmanci kenan a wajen ku? Idan har ba za ku tafi neman wannan ganye ba, yanzu take zan lalata dukkan sirrin tsafin da kuka mallaka kuma ta ƙone dukkan dukiyata da ke cikin gidan nan. Ko da jin wannan batu sai 'yan uwan nan nawa suka juya suka fice daga cikin ɗakin suna masu gunaguni cikin fushi. Sai bayan 'yan uwana sun daɗe da tafiya daji, sannan mahaifina ya miƙe zaune da ƙyar, sannan ya janyo ni zuwa jikinsa ya rungume ni akan ƙirjinsa. Kawai sai na ji hawayen idanunsa na zuba akan fuskata. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, ya kai ɗana, ka saurara da kyau ka natsu ka ji jawabin da zan maka. Idan har ka riƙe abin da zan gaya maka yanzu, lallai za ka sami ɗaukakar da tafi ta kowa. Ka yi sani cewa na aiki ‘yan uwanka ne zuwa daji domin na sami damar da zan sanar da kai babban sirrin da na adana maka a cikin zuciyata tsawon shekara da shekaru. Ka sani cewa tsananin ƙaunarka tausayinka da nake ji bisa yanayin halittar da ka kasance ne yasa na adana maka wannan babban sirri. A yau kuma nan ba daɗewa ba zan baka wannan adani naka. Sannan zan cika in bar wannan duniya. Da zarar ka ga na mutu, ka yi sauri ka shiga cikin turakata, ka dafa baƙin akwatina na ƙarfe da hannunka na hagu. Take akwatin zai buɗe, za ka ga wata jakar fata a ciki. Sai ka ɗauki jakar ka rataya ta kafaɗarka ka fice daga gidan nan. Kana fita za ka ga gidan nan ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa, ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Daga nan sai ka juya ka nausa yamma, ka yi ta tafiya har sai ka fita daga cikin garin nan ka nausa daji. Duk iya tsawon tafiyar da za ka yi, kada ka yi waige, ko da za ka ji sukuwar giwaye a bayanka. Duk inda ka gamu da mutum ko aljan, kada ka yi masa magana, kuma idan ya maka magana kada ka amsa. Ba za ka gaski wani gari ba sai bayan kwana 21. Kana shiga garin ka buɗe wannan jaka, za ka iske babu komai a cikin face dinari mai yawan gaske. Sai ka nemi abinci mai yawa wanda zai ishe ka ka ƙoshi ka siya, amma ka tabbata cewa a ɓoye za ka cinye wannan abinci ba a gaban jama'a ba. Kada ka kuskura ka kwana a wannan gari. Da zarar ka ƙoshi sai ka yi harama ka sayi doki ka hau ka cigaba tafiya. Ina mai tabbatar maka cewa sai ka shekara 45 kana wannan tafiya, kana keta dazuzzuka da birane, a sannan ne za ka cika shekara 51 a duniya. Kuma a wannan lokaci ne guzurin da ke cikin jakarka zai ƙare. Ka iso wani babban birni inda wata mashahuriyar sarauniya ke mulki. A sannan ne yunwa za ta gallabe ka, don haka ka nemi hanyar gidan sarauta. Kana zuwa fada, kana zuwa ka wuce kai tsaye zuwa gaban karagar mulkin. Kana mai yin bara kana cewa, waye zai ciyar da kai yanzu, ni kuwa na ciyar da shi iya rayuwarsa. Tabbas wannan sarauniya za ta sa a baka abincin da za ka ƙoshi. Bayan nan ka tambaye ta babban burinta na duniya. Lallai za ta zo maka da batun wani littafi wai shi Tsatsuba. Lallai kai ne za ka yi jagora bisa tafiyar da za a yi ta neman wannan littafi. Tabbas za a samu wannan littafi har buƙatar wannan sarauniya ta biya. A sannan ne za ka sami lada mai tsoka daga wajen sarauniyar, kamar yadda ta yi alƙawarin za ta bayar ga wanda duk ya samu mata littafin Tsatsuba.
A cikin tafiyar da za ku yi ne za ka sami ɗaukaka irin wacce babu wani boka da ya taɓa samunta har duniya ta shuɗe, ba za a manta da kai ba a cikin tarihi. Amma ka sani cewa za ka sha tsananin uƙuba a cikin wannan tafiya, kuma za ku ga abubuwan al'ajabi da yawa. Sa'ad da mahaifina ya zo nan a zancensa, sai na cika da tsananin mamaki. Na dube shi cikin alamun rashin fahimta na ce, ya kai abba na, yanzu ni da nake malalaci, matsoraci kuma daƙiƙi, ya za a yi na iya jagora a cikin wannan gagarumar tafiya alhalin ma ban san inda za a je ba a samu wannan littafi wai shi Tsatsuba? Yayin da mahaifina ji wannan tambaya, sai ya yunkura domin ya bani amsa, amma sai tari ya sarƙe shi ya cigaba da aman jini. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalina ke na ɗimauce na cigaba da matsanancin kuka, ina mai ƙanƙame mahaifina. Daga can sai ya daina wannan kumallon, sannan ya janye daga cikin jikinsa. Muka fuskanci juna sosai a lokacin da idanunsa ke lumshewa yana buɗewa da ƙyar. Ya buɗi baki ya ce, ya kai ɗana, abin ƙaunata, kai sani cewa muddin kana tare da wannan jaka ta guzurinka, babu abin da zai gagare ka, kuma babu wani tsautsayi da zai sa ka rasa rayuwarka. Ka ji fa. Sannan sai kun shekara 1.5 sannan za ku isa inda littafin Tsatsuba yake, kuma wannan jaka taka ita ce za ta rinƙa yi muku jagora. Ba za ku sami nasarar zuwa inda wannan littafi yake ba sai kun haɗu da waɗansu jarumai guda huɗu, uku mata ne, ɗaya namiji ne, ma'aboci wani addini da ake kira Musulunci. Wannan jaka taka ita ce za ta kai ku wajen waɗannan jarumai guda huɗu. Sa'ad da na ji wannan batu, sai na ƙara cika da mamaki bisa yadda za a ce jaka za ta yi magana a cikin wannan doguwar tafiya alhalin ba ta kasance abu mai rai ba, kuma ba magana take yi ba. Har na buɗe baki zan tambayi mahaifina ta yadda wannan jaka za ta yi magana, za ta yi mana jagora a cikin tafiyar, sai na ji gaba ɗayan jikinsa ya sandare kamar gunki, idanunsa kuwa sun kafe. Cikin ɗimauta na girgiza shi, amma ko motsi bai yi ba. Kawai sai na rungume shi na fashe da kuka. Cikin sauri na mai da shi shimfiɗarsa na kwantar da shi, sannan na ruga zuwa cikin turakarsa. Da shiga ta sai na je na dafa baƙar akwatin mahaifin namu da hannuna na hagu. Faruwan hakan ke da wuya sai akwatin ya buɗe, na yi alba da wata jaka wadda aka yi da fatar damisa. Ko da na ɗauki jakar sai na ji ta da ɗan nauyi, kawai sai na rataya jakar a kafaɗata na fita da sauri daga cikin gidan. Ai kuwa ina fita sai na gidan namu ya kama nutsewa a cikin ƙarƙashin ƙasa har sai da ya lime gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin ne hawaye ya zubo mini saboda na san cewa shikenan na rabu da mahaifina, ƙasarmu da 'yan uwana har abada. Yanzu ne zan fuskanci sabuwar rayuwa irin wacce ban taɓa tsintar kaina ba a ciki, kamar yadda mahaifina ya mini bayanin tafiyar da zan yi da sharuɗan da ya gindaya mini a cikinta. Ban yi wasa da guda ɗaya ba, haka na cigaba da tafiya babu waige kuma babu magana. Haƙiƙa na ga abubuwan al'ajabi da yawa a cikin tafiyar tawa, kuma na sami ilimi mai yawa da wayewa akan sanin mutane da al'adu iri-iri. Gaba ɗaya rayuwata ta shekara 45 ɗin a cikin tafiya ce ta ƙare. Na shiga dazuzzuka iri-iri masu mugun haɗari, amma duk bala'in da na shiga da duk masifar da ta tunkaro ni, sai na ga na tsira daga sharrinta. Babban abin da ya bani kariya ko ba komai ba ne face wannan jakar sihiri ta abba na. Sau tari sai na ji wani abu mai rai yana ta motsi a cikin jakar, har ma nakan ji kamar yana magana, amma idan na buɗe jakar sai na ga babu komai a ciki face tarin wannan zinari. Haka kuma idan na kasa kunne na akan jakar sai na ji tsit, babu wani surutu a ciki. A ranar da na iso wannan birni ne guzuri na ya ƙare, na kamu da tsananin yunwa, na tunkari wannan gidan sarautar, sai na ji wani abu na tsalle a cikin jakar sihiri na. Kawai sai na buɗe jakar, duk da cewa ina da yaƙinin ba zan ga komai ba. Bisa mamaki sai na yi arba da wani ɗan mai tsitsin aljani mai rafkeken kai wanda girman jikinsa bai wuce na fara ba. Cikin tsananin firgici na yadda jakar a ƙasa na ruga da gudu ina waige. Sai da na iso dab da ƙofar gidan sarautar nan, sai kawai na ga wannan jaka ta bayyana a gabana tsaye cikin iska. Cikin firgici na yunƙura da nufin na juya da baya, kawai sai na ji an riƙe ni gam, na kasa koda motsa ɗan yatsan hannuna. Take na ga wannan ɗan guntun aljani ya bayyana akan hannuna yana mai ƙyalƙyal dariya. Wani abin mamaki shine mutane na ta kai kawo a gabana, amma ba mai iya ganin aljanin kuma ba a jin dariyarsa. Daga can sai aljanin ya murtuƙe fuskarsa ya ce, ya kai Huzallatul Marwasu, kai sani cewa yanzu kai ne Ubangiji na tunda mahaifinka ya bar duniya. Lallai babu abin da zai raba ni da kai face mutuwa. Sunana Subaulatu ibn Kimasasa. Ni ne jikan sarkin bokayen aljanu na farko na 999. Ni ne kaɗai a cikin faɗin duniyar nan na san inda wannan littafin Tsatsuba yake, wanda mahaifina ya rubuta, kuma ni kaɗai ne na rage daga cikin zuri'ar gidanmu gaba ɗaya daga yau.
Ka saki jiki da ni, domin ni ne kaɗai zan saka ka a tafarkin da za ka zamo gwarzon jarumi. Ka daina mugun cin abincinka, kuma ka sami ɗaukakar da ko mahaifinka bai samu ba. Yanzu sai ka mayar da ni cikin wannan jaka da hannunka, domin idan na haura rabin sa'a a waje, iskar duniya za ta zamo sanadin ajalina saboda tsananin tsufana. Ko da gama faɗin hakan, sai na yi sauri na ɗauke aljani su Bauratu da ɗan yatsan hannuna biyu, ina karkarwa jiki, na mayar da shi cikin wannan jaka. Sannan na rataye jakar akan kafaɗata, na tsaya na shigo cikin wannan gidan sarauta. Lokacin da Uzallatul Malwasu ya zo nan a jawabinsa, sai sarauniya Lalbisa ta cika da tsananin mamaki da farin ciki a karon farko a rayuwarta. Sai ta kama Huzallatul Malwasu da hannayenta biyu ta rungume shi, tana mai cewa, "Tabbas kai ne wanda zaka share mini hawaye na." Sai da Lalbisa da Huzallatul Malwasu suka shafe sa'a 7 suna hira a wannan dare tare, suka ci abincin dare, sannan ta sa aka kai shi masauki, kuyangi suka yi masa wanka, aka shaɓa masa abu. Abin da ya bai wa Lalbisa mamaki shine lokacin da suka ci abincin, loma ɗaya jar Uzallatul Malwasu ya ce ba zai iya cin komai ba. Sa'ad da Uzallatul Malwasu ya tsinci kansa a cikin ƙasaitaccen ɗaki bisa kan luntsumen gida na alfarma, ga kyawawan kuyangi suna yi masa tausa, sai ya kama ƙirƙirar dariyar farin ciki ba sassauci tamkar sabon mahaukaci. A wannan rana dai bai rintsa ba saboda farin ciki. Kashe gari da sassafe sarauniya Lalbisa ta fito fada ta zauna, kuma ta tura aka kirawo dukkanin fadawanta. A sannan ne kuma ta tura aka kirawo Uzallatul Malwasu. Ko da aka je, sai aka iske Uzallatul Malwasu yana ta faman share bacci, bai tashi ba. Da aka koma aka shaida wa sarauniya Lalbisa, sai ta ce a ƙyale shi cigaba da baccinsa har sai ya farka da kansa. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, domin ba a taɓa ganin sarauniya Lalbisa ta girmama makaskanci ba. Haka dai sarauniya Lalbisa da fadawan da suka ci gaba da jiran Huzallatul Malwasu har sai da ya farka da kansa daga bacci, ya yi wanka ya kimtsa, sannan aka yi masa jagora zuwa fada. Ko da shigowar Huzallatul Malwasu, sai gaba ɗayan fadawan Lalbisa suka ƙura masa idanu, suka cika da tsananin mamaki, domin ba su shaida shi ba cewa shi ne wannan almajirin da ya zo ya yi bara yana neman abin da zai ci. Cikin farin ciki Lalbisa ta miƙe tsaye ta taryo Uzallatul Malwasu, ta jawo shi zuwa kan karagarta ta zaunar da shi, sannan ta dubi 'yan majalisar ta cikin nutsuwa ta ce, "Ya ku 'yan majalisar birnin Daulatul Labarus, ku sani cewa wannan almajiri da ya lume gaba ɗaya, ku yi sani cewa wannan almajiri da ya lume gaba ɗaya a daidai wannan lokaci ne." Sarauniya Lalbisa ta dubi 'yan majalisar birnin Daulatul Labarus ta ce, "Ku yi sani cewa wannan almajiri da ya zo ya nemi abincin da zai ci a wajena shi ne wanda zai cika mini babban burina na duniya." Ko da jin wannan batu, sai fadawan suka sake cika da mamaki. Lalbisa ta ci gaba da bayani tana mai cewa, "Ya ku 'yan majalisa ta, ina so ku sani cewa na tara ku ne a nan domin na sanar da ku cewa nan da kwana 3 zan yi shiri ni da wannan baƙo nawa mai daraja domin mu yi tafiya zuwa neman abin da zai biya mini buƙatata. Saboda haka zan bar amanar ƙasata a hannunku, ku ci gaba da tafiyar da al'amuran mulki kamar yadda nake gudanar da shi. Ku sani cewa ina daga can inda nake zan rinƙa ganin duk abin da kuke yi. Duk wanda ya mini wani abu da ba daidai ba, sai dai a waye gari a gawarsa. Idan akwai mai wani ƙorafi a cikinku bisa wannan hukunci da na yanke, sai ya yi yanzu na ji." Lokacin da fadawan sarauniya Lalbisa suka ji wannan batu, sai suka yi shiru suka kama kallon junansu, aka rasa wanda zai ce ƙala. Ko da ganin haka, sai Lalbisa ta sallami dukkanin fadawan nata suka fita. Suka bar su su biyu kacal, ita da almajiri Huzalatul Marwasu. Tsawon 'yan daƙiƙu ta fitar fadawan, sai Lalbisa ta dubi Huzalatul Marwasu ta ce, "Ya kai ɗan boka mai daraja, ina son ka fito da aljani Sabauratu Ibn Kimasasa daga cikin jakarka ta sihiri, domin ina da waɗansu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci da nake son zan yi masa dangane da wannan gagarumar tafiya da za mu yi." Ko da jin wannan batu, sai Huzalatul Malwasu ya fiddo jakar sihirinsa daga cikin babbar rigar jikinsa ya ajiye ta a gabansa. Sannan ya buɗe ya zura hannunsa a ciki ya ɗauko aljani Subauratu Ibn Kimasasa ya ajiye shi akan ƙaramin teburi na zinare da ke gaban sarauniya Lalbisa. To jama'a, wannan littafi gaskiya yana da tsayi sosai, don haka ba zai ɗauke mu a ce mu dinga kawo muku littafi na ɗaya complete ba. Dole littafi na ɗaya za mu dinga raba shi kashi biyu.
Littafi ɗaya za mu dinga raba shi kashi biyu, wato littafi na ɗaya akwai kashi na ɗaya kuma akwai kashi na biyun shi. Yawwa, amma wannan dai ba wai mun zo ƙarshen shi ba kenan, za mu ci gaba.